Sai shari'a ta gaba yadda Malam Hamisu Alhassan ya shigar da ƙara domin ɗaukaka ƙara sakamakon shari'a da aka masa a kotun shari'a ta uku kan kisan kai da yi.
Na Malam Hamisu.
Kotu tana neman Hamisu Alhassan Sabo. Allah ya baka yarda.
Malam Hamisu, sakamakon hukunci da kotu ta uku ta yi maka, ka ji baka gamsu ba, shine ka ɗauka ƙara zuwa wannan kotu tamu ta shari'a court, wato kotun da ke amfani da ainihin Alkur'ani mai tsarki, wato ma'ana muke aiki da hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Ko za ka iya mana bayanin menene makasudin dalilin da isa ka afka kanka cikin wannan al'amari?
Allah ya taimake mu, gaskiya ne. Ni ba a cikin maye ba, ba tare da komai ba, na sokawa abokina Babba wuƙa ya rasu, wanda amini na ne, kusan tare muka tashi. Dalilin da yasa na ce a kawo ni wannan kotu saboda ina ganin cewa za ta mun adalci, inda kotu ce mai aiki da Ƙur'ani da addinin Musulunci. Saboda a kotu waccan an yanke min hukuncin shekara 25 wanda ni ban gamsu da shi ba. Da ina ganin cewa a addinance, a musulunce, an ce wanda ya kashe a kashe shi. Nake ganin cewa in zo nan shine za a yi min adalci, a yanke min hukunci daidai da yadda Alkur'ani mai girma zo da shi.
To haka ne. Lokacin da ka aikata wannan aiki, shin kana cikin maye ne?
Lafiya ta ƙalau. Ba wani abu ba na sha, ba komai na sha ba.
To kuma babu wani abu da ya ɗarsu, menene makasudin abin da ya sa har ka aikata wannan aiki?
Babba abokina ne, wanda bayan haka ma amini na ne shi.
Na haƙa rijiya, na haƙa rijiya, rijiyar ruwa babba, duk saurayin da bai sha ba, yawa yake idan bai sha ba, babar ya bar. Na ɗauka, na sha shi yanzu zan hauka, in har na bar shi ba harka, na sha ruwan jiri na ga hanya ta tare tare. Na ganki, na zo gare ki na burki, dama ina tunanin ki, yau babu wanda zai turan ƙauna wani yaro. Kama ni, dan Allah kar ki ƙyale ni, don ga ki nan gabana ne, in kuma kina buƙata na ga ruwa bar. Ƙauna ce, ni da ke kwamun dace, in san haƙiƙanin zance, ni ma fushi ki ke yarje zo mu tafi tare. Sannun ku, ni dai ina ta gaishe ku, domin cikar tunanin ku, kuma ku tattaro kanku, ku biyo ni mu haure. Zan kauce, in har ba za ku je ba ku je, dan ni a yanzu za na wuce, dan Allah dai ku zo mu fice, yanzu zan ware.
Na ɗaga ta na sha shi ne ba na wata rere. Allah wallahi. Baba, ciki na na ciwo.
Ko a jiƙa maka kanwa ne?
Ni ba na shan kanwa na.
Ko a siyo maka lemo ne?
Ni ba na shan lemon nan.
Ko a siyo maka tsire ne?
Baba, a zaɓo mai maiƙo, kada a zaɓo ƙarmaso.
Kai, ka ci gidanku da mai maiƙon, kai da cikinka yake ciwo, mai zai sa ka ka sha maiƙo? Haka kawai.
To baba, a bani kuɗin ruwan jiri in sha in more ko ba.
Ke Jamila, Jamila,
Na'am.
waye ce da ke a ba da dankalin nan?
Au. Ni na yi kyauta da shi, gani ne zai lalace ai shi yasa.
Naki ne?
Ko ba na ba ne ai namijina ne kuma uban 'ya'yana.
Yau shi kika samu damar yin kyauta da kayan miji?
San da ya auro ni kuma dai daɗin ta ba gidanmu na bai na kai ba yan uwana na baiwa yan uwansa na baiwa.
Nawa kika aika gidan naku?
Wa? Ki kalle ni. Ke kanki kin san kam yan uwana babu wanda yake da babu. Don haka mu a gidanmu babu wanda babu ta aura, ballantana mai ƙuruciyar ɓera, bare mai ɗaga kwalba, ballantana a samu da ta tafi da ni.
Ni kika zaga?
Ko da abin yi.
Ni kika zaga? Wa? Ka ƙyale ni, ba ruwanka, ba ruwanka.
Ka bani in kunyata ta.
Ni za ki kunyata?
Eh.
Dan nuna maki dai.
Yawa.
Hajiya.
Kai, ba ruwanka da ita.
Da za ki ce ba ruwana da ita, matar ubana ce.
Matar ubanka? Ai gurgun ido ba ido ba ne. Ko sai ba ta ƙaunar ka. Sam wannan ba ta ƙaunar ka, in sai maka asiri duk irin shashin da kake yi sai maka asiri da yin
Idan har ni na masa asirin da yake shashanci, to har abada ba zai taɓa shiryuwa ba, har duniya ta nade ba zai shiryu ba. Ke dai ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Kwanci kwanci da kika barka ya juya ya dawo kanki da kan yayanki, shine yanzu kike neman mafaka. To mu Allah ya raba mu da haihuwar Allah ya isa.
Ku yi haƙuri kuma.
Da ta bani na taka ta.
Na ta kamar.
Da wannan.
Wallahi na je da shafaro ne na kai gyaran CD na. An gyara? Eh, to sun ce dai gobe za su gyara. Kun haɗu da Usman Abubakar ba? Amma kuma ganin nasa ne fa. Ba na jin magana tana da tsawo sosai.
Salamu alaikum. Yanzu yaro abin da kai daidai kenan?
Lafiya kake kamar
Kuɗi ai ba hauka ba ne.
Kamar yadda ya saba shigowa unguwa a guje da mota. Ka dubi yaron nan da ku yadda ya
Yanzu ka duba kwanci take ai 12 ga sha kashe.
Subhanallah.
Ni kuma dubi yadda ya kalle na. Yadda ya buge shi da mota kaɗan ne bai kashe shi. Takama uban yana
Kwarai, kuɗi ba karya ba. Jale na mutu.
Shi ne kake so ka kashe mu?
Yanzu duka menene?
Dan na kashe kama me za a yi? Diya ce, ubana yana da 5,000. Titin an yi shi ne domin ne?
Kai an yi titin domin kai?
Kwarai, a titi an yi shi ne domin mota. Tun daga nesa nake hon ko ba a san shi ba.
Haba, me yasa kake haka? Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri.
Yanzu abin da nake so, magana kuɗi ɗaya a biya ni kuɗin kansa.
Kuɗin kaza ne bai kai kuɗin saniya ba. Saniyar ta kuɗi ₦5,000 har abin da za ta iya na biya. Don haka a fice abin mana gidan.
Ka yi hattara, duniya ce. Ishe ka wa'azi.
Shi kuma da kai kuma me kace a ƙwaron maka?
Kuɗin tsamiya abincin mara lafiya. A ₦2,000 a ji a kai tsohuwa ta ƙara jari.
Kai kuma ba shi kuma wanda yaron ba. Nawa ne kuɗin jinin naka?
Haba, ina ka taba ji an yi haka?
Banna musu.
Malam,
Shi haka kace? Ka gaya min kuɗin ginin ko ya kai yawan Afirka, kai ko kisa ne mahaifina akwai kuɗin da zai biya biya.
Ban yi mamaki ba dan ɗanki ya nemi ya kashe ɗa. Ai na da ki mutum. Ya kamata ki saka mu.
Hajiya, kin san sha'anin yaro, ƙuruciya.
Zancen banza. Ƙuruciya hauka ne? Idan shi bai sani ba, kamata yake tuna masa a lokacin da muke da 'yan matanci, ni ba kan wala ba ce.
Hajiya.
Ke, yarinya kin ga uwarki ake wa laƙabi da Hindatu geran mata, wato kowa ya zo su.
Haba Hajiya, wannan ai bai dace ba.
Kyale ni, dole in faɗa. Dan kuka mai ja uwa ta jifa.
Amma kuma ai laifin wani baya shafar wani ko?
Da yake ba ɗanki aka ba.
Ba abin da ya ɗana shi ya ɗanki. Ai ba a canja wa tuwo suna. Ko da ɗan nawa aka yi wa, ai haƙuri zan yi.
Ana yi idan tuwon nan ya kwana ya zama ɗan ke kin ga da wani makirci da wani kisa na mata na kishiya ba wanda ban san shi ba.
To, mu dai haƙuri muka zo badawa.
Don ki ji da kyau.
Komai wala kiriya wa mutum, mutuwa ce ta janyo masa.
Wai wuka, amma ko zai san ya yanki ɗan muwa da wuka.
Dan mowa.
Kwarai, ko kuna musu ni ce uwar gida tankarin gida sarautar gida. Kuma ni ce matar da aka fi so a wannan gida.
Haka? Amma aka auro ni?
Ke Jamila, ki shiga taitayenki ki.
Yes.
Ai ba saja muka saboda mun san Alhaji yana nan, shi yasa muka shirya wannan dabara shi. Ka gane ai.
Baffa, ina ka shiga ne lokuta da yawa ba mu haɗu ba?
Ani Victoria na daina.
Ka daina ne? Babba. Da Allah ka daina wannan zancen da Allah.
Ka daina me? Kana nufin ka daina sona?
Ba haka ba ne Victoria. Kin ga yanzu watan azumi ne, dukkan musulmi yana buƙatar rahama wannan watan.
Na fuskanci fatin da ka da dan zabiya na komai naka ya lalace. Ka gane ai. Kana nufin ka fara azumi ne?
Yanzu ka bar shan ruwa da sigari?
Sigari dai ina sha da daddare, amma dukkan wani abu na daina.
Ni kuma yau ina so ka dawo da shan ruwan jirgi.
A'a, ba yanzu ba.
Wai menene amfanin soyayya?
Yau zan koma garinmu, so nake mu gana.
Ai, To ki bari ko ma me da daddare ai sai ai.
Ai me?
Gaskiya, ki haƙuri ba zan sha ba.
Baffa, haka muka yi da kai? Samari na nawa na kora a kanka?
Kin ga watan azumi ne kuma ga rana.
Rana? Sai kuma ne?
A ba bisi. Allah na kallon mu.
Malam, wai menene dan da rana ɗaya baka yi azumi ba? Wai kai wani irin mutum ne ne?
Babba, nawa ne kuɗi za ka sayar mutum 60? Haba babba.
Darling, ina son ka, ina ƙaunar ka, ina so ka ba ni soyayyar ka.
Ke, kin ga mu mun san mu ga sha a gaban mu kawai.
Na.
Kai, malam. Ka gane ai. Eh?
Victoria. Ke babba. Azumi ɗaya ban ba, kuma ba zan ba, kuma ba zan ramuwa ba. Karo da ya koyi kuwa za a yi, yau ne ɗaya. Ka yi kawai yau ɗaya, in so ko ka yi istighfar ka gane.
Kaga, malam, wai ko zanubin kake so tsoro ne? Idan kana tsoron zanubin naka, ka gane, ni gaba ɗaya zan haɗa da nawa da naka duk in ɗauke su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa ya sai ya sai ji ba ya sai.
Ibrahim.
Ga sakamakon jarabawa ku da ya kawo. Ibrahim, ka karanta ka yi JAMB wanda ake buƙatar 200 points, but yanzu ka samu 110, wanda yake ina ganin ba wata jami'ar da ta ɗauke ka akan wannan karatun da ka yi. A Ahmed, kai kuma ka zana NECO wanda ka samu 3 credit a cikin jaraba ka da ka zana. Suwaiba da ka zane su NECO ɗinta ka samu 8 credit wanda ita ma NECO ta zana. Amma abin bakin ciki, yaya mace 'yan mace tafi ku ƙoƙari. Kai dakata, kana can kana riƙe da salula kamar wanda yake mahaukaci, ya za ka kai karatu?
Alhaji, ni lokacin da aka jarraba ba da lafiya.
Ba ka da lafiya? To can kallon talabijin kake yi, da wannan kallon talabijin za ka ci jarabawa? Suwaiba, kin samu 8 credit wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske a gane jarabawa da kai. Sakamakon wannan jarabawa, me kike so a so miki?
Dadi kwamfuta.
To an gama, za a so miki kwamfuta in Allah ya yarda. Ko kuma zan mai da ku sakandare ku shekara ɗaya don ku sake sabon karatu. Kun zauna kai ba kana jin waya kamar wanda ya mahaukaci, kai kuma ka kama kullum aikin kallon talabijin. Gashi kun mutanen banza, mutanen wofi, kaya ka asarar kuɗi a kan ku, amma a banza a wofi ba ku san abu kuɗin da wahala ba.
Wa aka ba karatun haihuwa ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Babba, salamu alaikum. Na gajiya. Alhamdulillah.
Wallahi Alhaji ya aikin sai da na ɗan tsaya kuma mai gyaran ya gama sannan na ƙara so wallahi.
Ok, to bari in zo mu tafi. Za mu je mu
A Malam Babba ai ya sanar da mu tun kafin ka.
To shikenan, za mu je mu dawo. In ya so ka gama raba musu, in ba da masu gongoro ya zo ku ce masa zan dawo.
To insha Allah. Abin da nake so.
Tashi lafiya.
To malam, mun gode. Ku riƙa riƙe hanya. Kun ga lokaci ya gaba.
Alhaji, ni ko akwai wata tambaya da take damu na alhaji sun tambaye ka. To, wai shin wannan yarinyar zama za ta yi a nan gidan ɗungurungu?
Ba na yi muku bayani ba? Ai abokina Yahaya Bichi shine ubanta. Uwarta ta mutu da ya auro wata zama yake daɗi, ya nemi alfarma ya aje ta a nan gidan kafin Allah ya kawo mata miji.
To ni ha zama yan gida biyu da mata uba shine mu aka kwaso mana aka kawo mana ko?
To a hannun wa za ta zauna?
A hannun ki mana, inda ke ce uwar gida sarautar mata.
Ina? Ai ni a yana sun ishe ni, sai dai ko ke da baki da yara da yawa.
Ni kaza. Ba da ni ba.
Yanzu ku kuna nufin kenan ba wanda za ta iya riƙe ta?
Mu ba mu ce ba. Ai ba gidan ubana ba ne. Sai dai ko ɗaki ba wanda zai bata.
Ato, kuma babu mai sa ta, babu mai hana ta.
Kwarai, domin da ganin ta ba ta da ta ido.
Yanzu kuna nufin kenan mai ita?
Ko dai ba mu ce kamar da ta ko ina ba, amma dai ta zauna ta zama ɗan tsakar gida.
Kuma kar ka ɗauka za mu riƙe ta tamkar 'ya'yanmu, domin kuwa ɗan wani abin tsoro ne, sai an jima.
Officer. Officer. A zuwa fito da shi ko?
Ciyawan mabarma. Sai na ce?
Insha Allah ta ƙare, ba zai ƙara ba.
Allah ya problem.